Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta Aminci Novels TV, inda muke ci gaba da karanta littafin Mutuwar Aurena, wanda zai zo muku a yau, wanda Fatima Sunusi Rabi'u ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin abin da wannan labari ya ƙunsa. Littafin Mutuwar Aurena. Cike da matsanancin firgici na juyo jin furucin da ya ratsa na'urar saurare na. Ba inda nake kallo sai leɓɓan bakinsa. A zahiri kallonsa nake, amma bana fahimtar ko kalma ɗaya tun furucinsa na farko da ya gigita kwanyata. Jagab na zauna bisa kujera, ya ɗora da cewa, "Kafin na dawo gidan nan ki tabbatar ko tsinken tsintsiya mallakin ki kada na iske." Ya fice ɗakin kamar kububuwa. Miƙewa na yi zumbur tamkar wacce aka tsikara. "Fatima, na sake ki saki ɗaya." Maganar da ke yawo cikin kunnuwana kenan. Zaro ido na fara yi ina hakaito abubuwan da suka shuɗe wasu watanni. "Fatima, ki yi wa kanki faɗa, wannan shine aurenki na uku, don Allah ki ba marar ɗa kunya ki zauna a ɗakinki." Cikin zubar hawaye na ce, "Mama, insha Allahu zan zamo mai biyayya ga mijina." "Allah ya dawwamar da farin ciki a rayuwarki ya. Ina Fatimar take?" Shigowar mahaifina da maganarsa ce ta katse addu'ar da mahaifiyata take mini. Ƙarasowa ya har inda nake tare da yaye mayafin da na rufe da shi. Bindigar da na gani hannunsa ta hautsina 'yan hanjina, kasancewarsa jami'in tsaro ne. Idanuwansa kamar aduwa ƙulu-ƙulu saboda zare su da yake yi ga su jawur. Tsoro mai tsanani ya shiga sassan jikina. "Baba, me na yi maka?" Na furta cikin fargaba da razani. Ya sauke numfashi sannan ya ce, Muddin kika sake kashe aurenki sai na kashe ki Fatima, domin na gaji da wannan aure-auren naki. Mutane suna mini kallon mutumin banza wanda 'yarsa ta zamto tamkar wata karya. Ta kai ta kawo har zunɗe na ake yi idan aka ganni. Mijina na farko na tuno, Salisu, wanda auren soyayya muka yi da shi. Matsalar shaye-shaye ta raba mu. Ban san yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ba sai bayan aurenmu. Haka na jure har zuwa lokacin da shi da kansa ya gaji da zama da ni ya sake ni. Na dawo zaman gida bayan kammala iddata na sami wani mijin Kabir wanda ya nuna ƙarya sosai wajen neman aurena. Ban gane tubalin toka yake gina mini ba har sai da na hau na yi ɗare-ɗare, inda kwaɗayina ya jefa ni kogin nadama. Haka na yi haƙuri tun da ni na janyo, hatta abinci sai da ya gagare ni, don sai da ya kwashe wata 5 gidan yari. Bayan dawowarsa haka dai zaman babu daɗi har rashin lafiya mai tsanani ta riske shi. 'Yan uwansa suka ce ba za su iya ciyar da mu ba sai dai ya sake ni su nema masa magani. A wannan karon na sha tsangwama gurin mahaifina domin gani yake ni nake kashe aurena. Ko a unguwa sai na zamo abar kwatance a cikin mata masu yawan aure-aure. Watanni 7 na sake aure, sai dai rashin sani da ya fi dare duhu ya sa na mance ba a nan gizo ke saƙar ba. Wani ƙaton tafkin na sake afkawa inda na tafka kuskuren da ya zamo mini da na sani. Tabbas wani in yayi rawa kuɗi yake samu, wani kuwa duka zai sha. Silar yanar gizo ta sa mijina Tahir sakina a yau. Ina wanka aka kira wayata daidai shigowar Tahir. Ɗaukar kiran yayi. Ban san me aka faɗa masa ba tun daga ranar ya tsiri gaba da ni, amma ya tabbatar mini da namiji ne ya kira. Haka na jure ina ba shi haƙuri a duk lokacin da yake ɗakina. Tabbas zargi babban abu ne kuma ko kaɗan ba shi da kyau a cikin aure. Yanzu Tahir ba shi da lokacina sai na matarsa, ita kuwa hakan ya mata daɗi sai wani feleƙe take. A kullum cikin damuwa nake, duk na fita a hayyacina. Na yi ƙoƙarin nusar da Tahir ba halina ba ne abin da yake zargi, amma ya kau da kai ya ƙi saurara ta. Yau ma a ɗakina yake, kamar kullum bana gajiyawa wurin gyara kaina duk da kasancewar zaman doya da manja muke. Shigowarsa ke da wuya fuskarsa ɗaure tamkar wanda aka aiko wa saƙon mutuwa. Kwatsam wayata ta fara ruri. Na kalli baƙuwar lambar da ke yawo saman wayata, nan take 'yan hantar cikina ta kaɗa, duk da na toshe waccan lambar da ake turo mini saƙo ta yadda ba za a iya sake kira ba. Ganin na ƙi ɗagawa har kira biyu ya sa shi ɗaukar wayar, bugun zuciyata ya ƙara sauri. Abin da na guda shi ya faru, domin yana ɗauka ya fito da sautin waje yadda kowa zai ji. "Fatima, fatan dai haɗuwar da muka ce za mu yi a yau tana nan." Muryar gardi ta dira cikin kunnuwanmu. Cikin wayar.
Sakin wayar ya yi daga hannunsa ta tarwatse, tuni ni kuwa na fara hawaye. Tabbas wani ke son shiga tsakanina da mijina. Fatima, dama ke kura ce da fatar akuya, lallai kara da kiyashi ɗaukar maras sani. To ba a gidana ba, wallahi yau sai kin bar gidan nan. Na tsane ki, na yi nadamar saninki. Kuka nake tamkar hawayena zai ƙare. Ya ƙarasa maganar da faɗin, Fatima, na sake ki saki ɗaya, ki tattara komatsanki ki fitar mini daga gida. Jina da ganina suka tafi hutun wucin gadi. Wani kukan baƙin ciki ya goce mini. Gefe guda kuma ina tuna gargaɗin mahaifina da ya yi mini. Wayyo Allah ni Fatima. Wannan ita ce tawa ƙaddarar, ba zan butulce maka ba Allah, ina da yaƙinin kana tare da ni. Cikin kuka na faɗi haka. Haka na tattara na koma gidanmu, na zayyane wa iyayena duk abin da ya faru. Bayan kwana 3 sai ga Tahir ya gurfana gaban mahaifina, yana ba shi haƙuri tare da cewa ya gano makircin abokiyar zamana ce. Ya ce ya janye sakin kuma insha Allahu makamancin haka ba zai sake faruwa ba. Mahaifina ya yi mana addu'a muka koma zaman lafiya, yayin da Tahir ya raba mana gida ni da matarsa. Ba shakka na yarda da azancin nan na cewa mahaƙurci mawadaci. Alhamdulillah, a nan muka sauke wannan labari mai suna Mutuwar Aurena, da fatan kun.